Al'amuran diflomasiya da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin ne sun tilasta waɗannan tsohin shugabanni na ƙasar Benin su biyu isowa nan gida Nijar domin neman ganawa tare da manyan magabatan mulkin sojin wannan ƙasa ta Nijar akan manufar neman samo bakin zaren warware wannan takaddama dagulewar al'amura na tsakanin Nijar da ƙasar Benin. Jarida ta ce ministan cikin gida Muhammadu Tumba ne ya tarbe su a filin sabkar jiragen sama na jihar Hamanin birnin Yamai dai a wannan mako. Jaridar Le Horizon ta ce shugaban ƙasar Nijar General Tchiani ya gana tare da waɗannan tsahin shugabanni guda biyu na ƙasar Benin kin, wanda ta ce wannan takon farko ne wanda ake fatan za a samun fahimtar juna a tsakanin ƙasashen guda biyu. Tsahin shugabannin ƙasar ta Benin sun gana tare da tsahin shugabannin ƙasar Nijar Salihu Jubbo da Muhammad Usman. Ta ce kasan waɗannan tsahin shugabannin ƙasar Benin kin su biyu, Sagwalo da Boni, sun iso nan gida Nijar akan manyan batutuwa guda biyu. Na farko dai harkar diplomasiya ta tsakanin Nijar da Benin. Na biyu maganar fitar ɗanyen man fetur na ƙasar Nijar zuwa kasuwar duniya daga gabar kogin Kwatano. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce ko da yake dai babu wani sakamakon abin da ya bayyana akan waɗannan mahimman tarurruka na tsahin shugabannin ƙasar Benin kin su biyu da magabatan ƙasar Nijar, to amma ta ce akwai alamar samun daidaituwar al'amurra, yayin da a wannan lokacin al'ummar ƙasar Nijar tana nan ta zira ido ta buɗe kunnuwa haɗe da fatan samun daidaituwar al'amurra na tsakanin Nijar da ƙasar Benin. A emana shugaban na ƙasar Benin Patrice Talon ya dai kamata ya san da cewa idan shi cire hangen wuta yake, balangu gaba da gaba yake yi da ita. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce ka ga da inda ma aka samu wata galaba nan haka, musamman ma ta ce akan batun wato gabatar da tsarin aikin hajjin shekarar bana daga nan gida Nijar, wanda aka damƙa nauyin jagoranci ga sabon daje na hukumar Koho, cewa da Deje Ben Salah. Ta ce yau malam rabon da a samu irin yadda ake tsara aikin hajji tun tashi daga nan gida Nijar zuwa Saudiya har a soma dawowa nan gida Nijar an jima, sai fa a wannan lokaci na mulkin shugaban ƙasa Tchiani. Abu ya kyau malam, kana ji fa abubuwa sun tafi daidai malam da ake buƙatar su. Musamman ma ta ce wannan kamfanin jirage wanda aka damƙa wa nauyin ɗaukar ɗawainiya jigilar maniyatan ƙasar Nijar, cewa da kamfanin Nijar Airlines, ya cancanci jinjina. Alhazan ƙasar Nijar daga aikin hajji suna nan sai shigowa suke yi nan gida Nijar. Muna fatan waɗanda suka yi kingi su ma Allah ya kawo mana su lafiya. Zancen ƙasa labusanni, wannan shine lakabin sunan da aka saka wa muhimmin tsarin sayarwa al'ummar ƙasar Nijar cimakar shinkafa da rahusa. Jaridar Le Sahel Quotidien ta ce a wannan mako ne ministan tattalin harkokin kasuwanci a Nijar Sai da Asman ya jagoranci bikin ƙaddamar da tsarin garabasar sayarwa al'ummar ƙasar Nijar buhun shinkafa ɗan kilo 25 a kan kuɗi sefa jikka 13.5 a ƙarƙashin inuwar ma'aikatar OPVN. A kai buhu akan nawa? Jikka 13.5. Masha Allah, ta ce muhimmin tsarin garabasar sayarwa al'ummar Nijar shinkafa ne wanda shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ba da umarni da a yi hakan domin a kyautata wa al'ummar ƙasa baki ɗaya. Jaridar ta ce minista ya ce wannan garabasa ta sayar wa al'ummar ƙasar Nijar shinkafa ya kilo 25 a kan kuɗi sefa jikka 13.5 maimakon jikka 17 zuwa sama. Tsarin zai faɗaɗa a zuwa cikin dukkanin sauran jihohin wannan ƙasa ta Nijar. Jaridar ta ce an yi wannan bikin a gaban babban darakta DJ na ma'aikatar OPVN, cewa da Colonel Sidi Muhammad, da sauran manyan kusoshin ma'aikatar OPVN, wato irin su babban jagora mai kula da tattalin tanadin cimaka na ma'aikatar OPVN. A yanzu ne wannan babban ma'aikata ta OPVN ta samu girkuwa da ake buƙatar ta. Ya malam, tun lokacin da aka damƙa wannan ma'aikata ta OPVN ga hannun babban darakta DJ Kanal Sidi Muhammad, to tun daga wannan lokaci ne abubuwa suka ta sakewa. Yau a lokacin Colonel Sidi, OPVN ba ta siyasa ba ce, ta 'yan ƙasa ce, zancen ƙasa ne kuma labasanni bakin rai bakin homa. Dejan OPVN Kanal Sidi Muhammad yake tsaye domin kulawa da wannan aiki wanda shugaban ƙasa Tchiani ya damƙa mashi. Kwarai kau, shugaba Tchiani da kanshi ne ya ba da umarni, ya ce abu duk hanyar za a bi abi wadda ta dace a ga cewa an magance matsalar cimaka a nan gida Nijar, a ga cewa an samu wadatar cimaka a cikin ƙasa kana da farashi mai sauƙi. Yo ka duba ka gani ho malam, bayan shinkafan ma akwai ma wani kyakkyawan tsarin tanadin cimaka da OPVN kin ta ci nasara a kan shi don a samu wadatattar cimaka ta haci, masara da dawa a cikin ƙasar Nijar. Abincin nan na nan malam, dukkanin gunduma a cikin dukkanin gunduma gunduma na wannan ƙasar abincin na can an kai shi an cibge.
Wanda ake saidawa al'umma, in masara ce, in dawa ce, in hatsi ne, buhu ɗan kilo 100 akan jikka 13, jikka 13 duk buhu guda. Duk buhu guda a cikin duk faɗin wannan ƙasa. Tsari irin tsari kashi-kashi wa ɗaya ɗaya har guda bakwai OPVN ta tsara domin sayarwa al'ummar ƙasar Nijar kin wannan cimaka ta hatsi, masara da dawa da sauƙin farashi, jika 13 duk buhu guda ɗan kilo 100. Inda tuni ma aka yi tsarin farko aka kammala shi, wanda aka kai ton 15,900 aka rarraba a cikin dukkanin gunduma gunduma. Tsari na biyu ma haka nan, ton 15,900. Tsari na uku ton 20,000. Haka za a tafiya malam, sai an kai tsari tsari har na bakwai. Har na bakwai kuwa duk ana ta zubiya abincin nan fa yana nan a saida wa jama'a shi da sauƙin farashi, in ji shugaban ƙasa Cani. Dukkanin ilahirin gunduma gunduma na ƙasar nan 266, kowace gunduma an kai mata cimakan nan. Daga gundumar da aka kai wa ton 60, akwai mai 80, akwai mai 100, akwai mai 120, ya danganci girma da yawan al'ummar gunduma. Duk an kai abincin nan fa yana can an kai shi an jirgi, in ji shugaban ƙasa Cani. Wannan na cikin muhimman bururrukan da ya sawa gaba. Shugaba Cani ya ba da izini, ya ba da umarni, ya sa aka tsara tsarin da ya dace a tsara, kuma an tsara kuma ya tsaru. Hukuma takan sayan buhun ga 'yan kasuwa, duk buhu guda fa ɗan kilo 100 akan jikka 40 zuwa sama, a komo a saida wa jama'a shi 'yan ƙasa akan jikka 13 buhu guda. Kuma duk faɗin ƙasar Nijar kuɗin farashin buhun guda ne, jikka 13 ne ko ina kake, in nan kake mai, in Dirku kake, in Gingimi buhu, in Tera jikka 13 ne, in Tasker 13 ne, in ji Cani. A babban darakta DJ Kanal Sidi Muhammad, ka cika aiki. Sidi Rakar Ben mai kula da saka yanci maka ta OPVN, cas billahi lazi aikin ku yayi. Kuma kaga wannan fa an ci nasarar samun cimaka nan da wadata fa, da samun goyon bayan waɗansu 'yan kasuwa, waɗansu fa masu kishin ƙasa. Ka san an yi ta samun 'yan hana ruwa gudu, 'yan farautar kwantara, waɗanda suka ta neman ɓata abin. Wai da ka an tuntuɓi 'yan kasuwa ku kawo cimaka, sai ka ji wasu na bin suna cewa a'a, ka ku kawo. Kaka in ka bada abinci ka kawo ka zube ba kuɗin biya, ba su bai a ƙari kai ka shi ƙarya fa, ka shi ƙarya malam, mutane ba ƙairar ba su bai da kula ta tahiya. Ana buƙata, ana kira ga kowa 'yan kasuwa a bada haɗin kai, amma wai sai ake samun waɗansu miyagu 'yan hana ruwa gudu a ko'ina, har cikin ma'aikatar OPVN kin an samu. Amma sana a hankali aka sa ido, aka kula, aka bincika, aka gano suwaye miyagun, suwaye ke bata tahiya, aka ɗaukar masa mataki. A magana da ake da yanzu haka a OPVN babu munafiki ko guda. Aka samu 'yan kasuwa da suka amince suka yarda, musamman ma wani ɗan kasuwa na ƙasar Burkina Faso, Alhaji Tera, da waɗansu 'yan kasuwar Najeriya, da waɗansu 'yan kasuwar namu na gida, su ma an ɗan samu dai. An samu a Zandar, an samu a Maraɗi, an samu a nan Yamai, da suka ba da haɗin kai aka shigo da abincin nan malam. Da tsohon ɗan majalisar dokoki Hamidu Cangalla, shi ma ya ba da tashi gudunmuwa yadda baka tunani na a samu a fita daga cikin wannan kangi. Aka samo 'yan kasuwa suka shigo da cimakan nan, har aka samu aka yi tada nan cimaka ton na guga ton 120,000 na abincin nan, masara, dawa, gero, ga yana ana saidawa da rahusa. Miyagun sun yi tsammanin kamar da ne lokacin siyasa wanda za a ganin ka ga kwantara ta kwangila ga horanti ana tallar kwantara ana nan kai to kaka nawa ka sayi ina zamanin Kanal Sidi Deje na OPVN fa, duk wani wanda ya san akwai cimaka gare shi wanda ake buƙata, to kohar OPVN buɗe take gare shi, da kowa ana iya dama, ba wai wani kowa ne ba da ba ne da sai wane an daure wani gindi, in ba wani ya kawo ba, a'a ba shi ba, a'a. Ta yanzu OPVN ta ƙasa ce, harkar ƙasa ce, zancen ƙasa ne sai ɗan ƙasa. Ƙofa buɗe, in kana da abinci cimaka da ake buƙata daidai da aka ce ana buƙata, ka faɗi, ka kawo abinci ka a gani, a diba, a ga in akwai ta tabbas, an tabbata an gani ina ne, ka zo a yi takarda a biya kuɗinka. Haka ake tahiya. Duk wani wanda ka ji an ce duk masu faɗin ba a biya ba a kaza, ƙarya ce. Ana dai neman a shaha mai tsarin kashin kaji. Sai Cani. Sani kuma sai a makon gobe idan fa Allah.
Haka kada kuma ke ku da kuna son ku saurari wannan kuma za ku iya ɗauki wannan lambobi ku yi 967 964 7553 7, 96 47 55 37.